To fa wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka ya fito ya yi kaca-kaca da 'yan Izala, inda ya ce kwata-kwata su jahilai ne kuma ba su yi karatu ba. Dalilin da ya sa shi babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka ya fito ya faɗi waɗannan kalamai su ne ganin cewar tunda Sheikh Dahiru Usman Bauchi Allah ya mishi rasuwa, 'yan Izala suka fito suna ta sukarsa, inda suke cewa ya mutu bai san komai ba, kuma ya mutu yana faɗa da ayoyin Alƙur'ani mai girma, sannan yana faɗa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma suka ce lalle binne shi da aka yi a masallaci shi ma ba ƙaramin laifi ne babba ba. To shi kuma Sheikh Yahaya Masussuka ya ce duk wanda ka ji ya faɗi wannan jahili ne, kuma bai yi karatun Alƙur'ani mai girma ba, amma da ya yi karatun Alƙur'ani mai girma babu dalilin da zai ce lalle binne wani a masallaci haramun ne, inda ya ce wannan ba haka maganar nan take ba, inda ya ce duk masu zuwa Makka da Madina za su ga inda aka binne annabawa da sahabbai a masallaci, kuma duk ba a ce laifi ba ne. Sai Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce kawai wannan tsantsan hassada ne da tsantsan ƙiyayya da suke ma wannan babban malamin addini. Ita dama haka rayuwa take, za ka ga mutum duk irin abin da yake yi a bayan ƙasa sai ka samu yana da maƙiyi, kuma sai ka samu yana da masoyi. Ku dai duba ku ga tarihin annabin Allah, wanda duk duniya an san babu kamar sa wajen kyautatawa, domin annabin Allah ne, shine za ka zage shi ka ci mutuncinsa har dukan sa ka yi, sannan kuma bai hana ya samu kyauta kuma ya baka ba, ya ƙyale ka, domin ya san dai Allah shine mai yi, kuma baka isa ka kashe shi kwanan shi ba su ƙare ba. Kuma duk irin ɓata mai sunan da kafirai suke yi da munafukai, kuma bai taɓa hana annabin Allah ya ci gaba ba. Kuma kuna gani saboda haƙurin da ya yi ne lalle addinin Allah har ya kawo mu ma yanzu muka zo muka same shi, domin a wancan lokaci lalle da bai haƙuri da mutanensa to lalle da ban kawo wannan lokaci ba. To shi yasa kuke gani wannan babban malamin addini Sheikh Dahiru Usman Bauchi tun yana yaro ƙarami kafin ya kawo haka 'yan Izala suke mai hassada, sannan kuma suke mai sharri, suke mai ƙage. Idan ba ku manta ba, a shekaru kusan 20 da suka wuce can baya, lalle wannan babban malamin addini 'yan Izala sun zo sun haɗa wani editing inda suka ɗauka suka kai ƙasar Saudiya, suka ce lalle yanzu wannan malamin addini ana mai sujada. To ganin haka lalle ƙasar Saudiya kuma ita kowa san ƙasa ce wadda take amfani da addinin Allah 100%, kuma take amfani da dokar Musulunci ba dokar ƙasa ba, inda take yanke aka turo jami'an tsaro ta jirgin sama, inda dai suka kama wannan babban malamin addini kamar yadda ake kama ɓarawo, inda suka tafi da shi take yanke aka kulle shi ana mai wancan zarge-zarge. Da a lokacin ma kafin a kammala bincike ana tunanin wannan malamin addini kwanan shi ya riga ya ƙare, ana hangen kashe shi kawai za su yi tunda an je an ƙulla mai wancan sharri. To amma da yake an san gaskiya ƙwaya ɗaya ce ba guda biyu ne ba, duk irin sharrin da mutum ya maka ta ga Allah take yanke ya bayyana gaskiya. Daga baya kuma ƙasar Saudiya inda suka zo suka tsawaita bincike suka gane cewa lalle wannan bidiyo da aka ɗauka editing ne, wannan malamin addini shi ba Allah ne shi ba, ko ba manzon Allah ne ba, ko bai ce a yi mai sujjada ba, kuma duk ƙasar da aka ba da shi da lalle ba a mai sujjada, wannan sharri ne na mahassada da maƙiya. To a ƙarshe dai ƙasar Saudiya sai suka gane gaskiya gaskiya ce, suka gane ƙarya ƙarya ce. A wannan lokaci suka saki wannan malamin addini, inda ya dawo ya ci gaba da ibadar Allah kamar yadda ya saba. To kun gani kenan, don haka yanzu dan ya mutu lalle sun fito sun ta wannan zage-zage, to kawai sai a rabu da su a fita batun su, domin wannan zage-zage da suke lalle idan Allah ya ne sa wannan malamin addini cikin aljanna su ba su isa su hana ba, domin yau kowa san cewa lalle wuta ba ta hannunka sannan ko ba ta hannuna, tana hannun Allah ne. Ko da na mutu yau ka riga ka yanke hukunci ka ce ni dan wuta ne, wannan maganar banza ce ka faɗa, domin abin da Allah ya so lalle shi ne za a yi, kuma rahama ita ta Allah ce. Ko da baka yi sallah ba, baka yi azumi ba, baka yi zakka ba, baka yi aikin haji ba, baka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, to shi fa Allah in ya ga dama zai iya sa ka cikin rahamarsa, domin tana gurinsa ne ba tana wajen mutum ɗan uwanka ba ne. To amma irin waɗannan abubuwa da na lissafa yau idan yana hannun mutum ɗan uwanka ne, ko da ka aikata su kuru-kuru zai ƙirƙiri sharri da ƙage ya ce kwata-kwata shi ba zai saka aljanna ba, ya ɗauki wuta ya jefa ka saboda kawai hasada da yake maka ko kuma wata ƙiyayya da ke tsakaninku da shi. Domin yanzu ku duba ku ga abin da ke faruwa tsakanin malaman Izala da kuma malaman ɗariƙa da malaman ƙalaƙato da malaman Shi'a, wanda shi yanzu wannan babban malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka ba irin yadda 'yan Izala ba su yi ba domin su samu su ga sun kawo wa ƙarshen shi a bayan ƙasa, amma kuma Sheikh Yahaya Masussuka ya riga gagare su. Wannan shi Sheikh Yahaya Masussuka kowa ya san da awa addinin sa yawa musulmai.
Wa'azi, ya ma Kirista wa'azi, wanda ma ba su yarda da Allah ba, Sheikh Yahaya Masussuka yana zuwa yana musu wa'azi. Domin ko dai kwanan nan lalle an gan shi ya bayyana a garin Jos, inda ya je tara mutane gaba ɗaya, da musulmai da arna da wanda ma ba su da addini, ya musu wa'azi, inda ya ce abin da ake buƙata yanzu shine a haɗa kai guri guda, maganar faɗan ƙabilanci a daina. Inda ya ce ita wannan ƙungiya ta Izala duk duniya babu wata ƙungiya mai matsala irin ta, inda ya ce hatta mu da muke sallah 'yan uwansu suna ce mana kafirai ne. To da haka kuma Kiristoci idan sun kira ku da kafirai, kada wani ran ku ya ɓaci, kuma kar ku damu da su, su da ma haka suke, wata wannan aƙida ce suka ɗauko, aƙida ce kuma mara kyau. Inda ya ce su ma a yanzu muna bi yaran su, muna gane da su gaskiya, domin ko da su iyayen ba su gane gaskiya ba, za a bar su, dole watan wata rana za su mutu su bar wannan 'ya'ya. Idan 'ya'yan nasu sun gane gaskiya, daga nan kaga shikenan, wacce aƙida na son zuciya lalle za su barta. Abin da zai baka mamaki, ita wannan ƙasar nan tamu, za ka ga duk irin ɓangaren addinin da kake bi, ko a cikin addinin Musulunci ne, sai kaga an kawo wata suka alaka, wanda idan ba ku manta ba, yan Shi'a da dama za ka ga an fito ana cewa lalle su kuma suna zagin sahabbai, tana ake ganin sun yi laifi, inda kuma su ma sun sha fitowa suna musantawa, suna cewa lalle ba zagin sahabbai suke ba, su ma kage ne ake musu. Abin da ke faruwa kenan. Su kuma yan ɗariƙar Tijjaniya sai ka ji ana zargin da cewa sun ce komai Allah ne, su ma kaga sai su ce a'a, su ma ba haka ba ne, zargin su ne ake. Su kuma yan Kala Kato ana zargin cewa lalle ba su yarda da hadisai ba, su ma kaga wannan duka zargi ne. Duk da dai Sheikh Yahaya Masussuka lalle an sha gayyatarsa akan wannan aƙida nashi wanda ake kira Kala Kato, wasu sai mishi mai tatsi ne, wasu kuma su ce mishi fasto, ba da irin abin da ba a gaya ma Sheikh Yahaya Masussuka. Amma dai shi ya riga ya ƙyale su, domin ya san dai komi daga Allah ne, ko suna son shi ko ba sa son sa, lalle su ba sai su kama shi su kashe shi ba. Kuna gani daga irin sharrance sharrancen da ake wannan malamin addini Sheikh Yahaya Masussuka, har fadar gwamnatin Katsina an kashi kara, inda kuma gwamnatin Katsina lalle ta nemi cewa lalle nan gaba kaɗan za a sa lokaci domin Sheikh Yahaya Masussuka ya zo ya zauna a yi muƙabala da wa'innan 'yan Izala. To amma duk da dai shi Sheikh Yahaya Masussuka ya nuna cewa lalle shi ba zai ɓata lokacin sa a je wajen wannan muƙabala ba, domin ya san dai wa'innan mutane ba wai suna nufin a yi muƙabala ba ne, suna nufin kawai a haɗa wani tsari ne kamar yadda haka haɗa irin na Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, kawai a ci mutuncinsa. To shi yasa ce lalle shi wannan zaman muƙabala ko da lokaci yayi ma an gayyace shi, shi ba zai ɓata lokacin sa ya je ba. Kuma abin da wannan malamin addini ya faɗa, Sheikh Yahaya Masussuka, lallai shine gaskiyar magana. Ba so ake a muƙabala ba, so ake a cuce shi, domin shi muƙabala eh ra'ayi ne. Idan kana da ra'ayi ka zauna ka yi muƙabala da mutum, idan kuma baka da ra'ayi kar ka yi wannan muƙabala, ka ga ba dole bace ba. To amma shi yanzu wannan an ce ana sa a yi mishi tsiye ne, ko yana da niyya ko bai da niyya, lallai sai je wannan muƙabala. Duk da dai a lokacin da aka faɗi irin wa'annan kalamai, akwai ƴan ƙalaƙatar dama inda suka fito suka kafa wasu sharurruka wanda idan za a yi wannan muƙabala lallai sai an cika su. Amma kuma daga baya suka ce kai, wannan sharaɗin ma sun riga sun janye su kwata-kwata ma muƙabalar ba su yarda da ita ba, ko ba za su yi ta ba, domin a dokar ƙasa babu inda aka ce idan kana addinin ka dan wani bai fahimci addinin ka ba ya zo ce dole wai sai ka fahimtar da shi ya gane wannan addini, inda Sheikh Yahaya Masussuka ya ce ba dole ba ne ba. Ki a tsari idan ka ga za ka iya karatun Qur'ani zalla, kawai ka karatun Qur'anin ka zalla. Wanda ya ga zai iya karatun hadisi zalla, ya tsarin karatun hadisin sa zalla. Wanda ma ya ga cewa shi kwata-kwata ba zai addinin ba, to a rabu da shi. Kuma wannan kalamai da Sheikh Yahaya Masussuka shi ya faɗa shine gaskiyan al'amari, domin yanzu idan gwamnatin jihar Katsina ta matsa mishi akan cewa lalle dole sai an yi wannan zaman muƙabala, shi kuma a ƙarshe bai da ai wannan zaman muƙabala ba, to kaga a ƙarshe gwamnati za ta iya kama shi ta ɗaure shi yana jera gani, wanda kuma da zarar aka ce an kama shi an ɗaure shi, mabiyansa kuma za su fara fitowa zanga-zanga, in ya sanadiyar haka sai ga an fara rikici da gwamnati da mabiyansa, tunda irin wannan abin ya sha faruwa musamman a jihar Borno. Kuna ganin shi ma sanadiyar haka ne, tun daga lokacin da gwamnati ta kama babban malamin addini Sheikh Muhammad Yusuf a wancan lokaci tana tsare shi, inda mabiyansa kuma suna fitowa suna zanga-zanga. A wannan lokaci suka fara faɗa da gwamnati, abin ana ganin kamar wasa ne, a ƙarshe abin ya zo ya zama babba. Kuna gani yanzu kusan shekaru 20 kenan ana gwabza wannan rigima tsakanin gwamnatin Borno da 'yan Boko Haram, wanda kuma tun abin ana yin shi da gwamnati aka dawo kan talakawa, kullum su ake kama ana kashewa. Musamman mu yanzu a arewacin Najeriya ba mutumin da aka daina ma wayo irin talaka. Gwamnati ta kama talaka ta kashe talaka, dan uwanka ya kama kai kashe, 'yan sanda su kama su kashe, sojoji su kama su kashe, haka kullum talakawa ake ta kashe su yadda ka san talaka yadda ka san banza. Wanda kuma za ka ga yau da za a kama talaka, su kama jami'in ɗan sanda ɗaya su kashe a guri, in ba sa aka ci ba, in 'yan sanda da sojoji suka zo wannan anguwa sai an kashe sama da mutum 1000 saboda an kashe ɗan sanda ƙwaya ɗaya. Kuna gani ko a kwanakin baya lokacin da aka samu wata matsala tsakanin 'yan sanda inda da mutanen gari, inda mutanen gari suka fusata akan ɗan sandan nan ya sha kama mutanen su yana kashewa, inda su ma suka mai da martani sai kama wannan DPO suka kashe. Kuna ganin sanadiyar haka inda aka ci gaba da kama jama'a a wannan anguwa, sannan kuma wasu ma yanzu haka an tura su gidan yari akan wancan laifi ko matsalan kaman 'yan sanda, da wanda ya aikata laifin da wanda bai aikata laifin ba, in an zo gurin duka kama ake kai. Ko hanya ce ta biyo da kai wannan guri, in dai an riga an aikata barna, 'yan sanda sai su riƙe ka su ce wai za a je a bincike, kuma ba wai bincike ba za a je a yi ba, a'a, an je dai a kama ka ne kawai a ci maka mutunci. Domin inda a ce irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar.
Ƙasar nan lalle 'yan sanda in sun kama masu laifi tsayawa ake a bincike. To lalle da mun samu wasu sauƙin abubuwa da dama. To amma ba bincike ne ake ba, kawai son rai ne, ƙarya ne, ba gaskiya ne ba. Da irin maganganun da aka 'yan sanda sun faɗa, suna kama mutane ne wani lokaci kawai domin a je a samu kuɗi hannunsu. Dalilin da yasa kawai ake riƙe mutane kenan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ja hankali na zuwa jihar Plateau shine a duk arewacin Najeriya gaskiya ban san wata jiha da ta fuskanci matsalar zubar da jini na bambancin ƙabila ko bambancin addini ba. Wannan abun ya jawo rikici da yawa a ƙasar nan. Akwai wata mai aiki irin naku da ake ce ma Zainab Babaji, ta yi aiki a VOA shekaru daga 2000 da wani abu dai haka. So duk sadda za ta kawo rahoto, musamman daga yankin Filato ɗin nan, za ka ji abubuwan babu daɗi. So wannan abun gaskiya ya daɗe yana damuna. Na ga cewa yadda waɗanda suke kawo rikicin ya zama mutane ne kuma har suka iya kawo rikici, to mu ma a matsayinmu na mutane za mu iya kawo gyara. Wannan shine abin da ya ja hankali na, ya sa muna gamawa da ofishin CAN a nan Kano, dama babu inda ke raina sai jihar Filato, ƙwarai da gaske.
Yaya yadda ka fuskanci waɗanda kuka gana da su suka karɓi wannan da'awa ko kiran naka?
So gaskiya alhamdulillahi, farko irin karɓuwar da muka samu, dama mun riya samun karɓuwa a wurin su tun da mutane ne da muke da fahimtar juna da su. So amma abin ya linka, ya wuce adadin irin yadda muke tsammanin shi. So kuma na lura cewa duk mutanen da suke fama da fitintunun nan sun gaji da fitina, kowa kawai na fatan ya za a zauna lafiya. So babu abun da inda abun ya fi damuna irin da ya zama abun nan ana alakanta shi da sunan Musulunci, kamar ana nuna shi wannan rikicin kamar ma shi ne addinin Musulunci, maimakon shi kuma addinin Musulunci addini ne na salama. Babban abun damuwa shine a ce wai mutanen Annabi Isa da mutanen Annabi Muhammad shine suke rikici, alhali kuma a duk tarihi da muka karanta tsakanin mutanen Annabi Muhammad da tsakanin shi Annabi Muhammad da Annabi Isa, shi Annabi Isa ma shi ya ba da albishir, ya ce akwai wani manzo yana nan yana tafe, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ya ce ina muku bushara da cewa wani manzo yana nan tafe sunansa Ahmad. To kenan tun da shi ya kawo ma zuwan labarin zuwa shi annabinmu, bai kamata a ce tsakaninsu akwai rikici ba. Allah ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli, babu bambanci tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa da shi Annabi Isa alaihi salam. So amma sai aka ce waɗannan su suna ikirarin mabiya Isa ne, Annabi Isa, waɗannan kuma suna ikirarin mabiya mutanen Annabi Muhammad ne, amma sai aka ce ga rikici a tsakaninsu, su kuma manzannin can suna ƙarfafa juna ne. So kaga dole akwai ƙarya a cikin abun nan, ba da gaske ba ne cewa Isan ake bi da gaske ko kuma Annabi Muhammad ɗin ake bi da gaske, akwai son rai.
Amma wasu na ganin maluma ko jagorori na addinan daga kowane ɓangarori, wa'azuzzukanku suna taka muhimmiyar rawa wajen ƙara ruruta irin waɗannan wutar rikici. Me gaskiyar masu irin wannan tunani ko zan?
A'a, ba haka ba ne. Wato da'awai iri biyu ne. Akwai da'awa ta salama, akwai da'awa kuma ta zuwa ka ce sai wani ya banna shi ya koma wani. Na farko, a duk lokacin da na je coci ko na je ofishin CAN, ba na je ne ina so in bar addinin Musulunci in koma Kiristanci ba, ba kuma na je ne ina gaya musu su bar Kiristanci su dawo addinin Musulunci ba. Na je ne akan mun je akan magana peace, magana zaman lafiya. Na san cewa har abadan duniya ba za a daina yin Kiristanci ba daga nan har kiyama ta tsaya, sai an samu waɗanda suke yin Kirista. Haka kuma ba za a daina yin addinin Musulunci ba sai an samu waɗanda suke yin addinin Musulunci. So kenan halinka da ɗabi'arka, a nan ne mutum zai ga cewa lalle wannan abun da yake kansa abu ne na gaskiya, in yana sha'awa sai ya zo ya shiga. Amma idan ka zo ka ce wai sai an daina ɗaya an yi ɗaya, wannan kana rushe shi Ƙur'anin ne ma, don shi Ƙur'anin ya gaya maka cewa walau sha'a lahadakum ajma'in, da Allah ya so da duka sai ya sanya ku a titi ɗaya ne kawai, laja'alan nasa ummatan wahidatan. Da Allah ya so sai ya sanya mutane su zama al'umma ɗaya ne, Ko su zama Kirista gaba ɗaya, ko su zama Musulmi gaba ɗaya. Amma Allahn da ya yi mutanen nan yana da yadda zai ya juyar da su su koma addini ɗaya, amma sai ya bar su, ya ce huwallazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Allah da ya halicce ku ya san wasu za su yi Kiristanci, wasu za su yi Musulunci. To bai yiwuwa a ce rana ɗaya ka je ka tadda mutane ka ce abin da kuke yi kafirci ne, kuma ka ce wai ka je ne ka kira su zuwa ga addininka. Saboda haka akwai bambanci a irin da'awai. Wato mu abin da yake kai mu shine, ina da kujera guda biyu ne. Kujera ɗaya ta da'awa ce, kujera guda ta peace ambassador, shine kiran mutane a zauna lafiya. Don haka in na je ba ma da Kirista kawai nake ba, ina magana ne kan ɗan adam kawai. In kai Kirista ne, in ma kai pagan ne, ina magana ya za mu koyi zama da juna. Wannan shine abin da yake kai ni wajen su.
Yanzu Malam Yahaya Masussuka yana ganin irin wannan koyarwa ko kuma kira ta wannan hanya zai iya kawo ƙarshen rikicin addini da ma ƙabilanci kenan a arewacin Najeriya?
Zai iya kawowa, domin farawa abin nan yayi ba gabaki ɗaya mun tashi mun gan shi ba ne. Ni ɗin nan a ƙananan shekaru nawa, irin ina kusan shekara 46, na san lokacin da muke zaune lafiya da al'umman nan. Muke bacci tare, mu ci abinci tare, mu yi harkoki tare, mu kwana wuri ɗaya, su je gidanmu mu je nasu. Kenan tun da abun nan fara shi aka yi, yau har aka waye gari wutar rikicin nan ta ruru, ba mu san iya rayuwar da ta ci ba. To yadda aka ƙirƙira rashin zaman lafiya, to mu kuma muna so mu maido da zaman lafiya. Yanda muke mutane za mu iya canza wannan abun da yardar Allah, amma sai in mun samu haɗin kai daga ɓangarori da dama, musamman mu samu daga ɓangaren hukuma, mu samu daga ɓangaren su kansu al'umma, ya zama jagorori sun sa hannu. Ba ina magana kuɗi ba, ka san kullum da an magana sa hannu wani sai ya tunanin labarin kuɗi, ba wannan nake magana ba. Abin da nake magana shine ana iya samun mutum ya yi karatu, ya goge a fanni, amma kawai wai dalilin shi Kirista ne, saboda yana yankin inda Musulmi yake, sai ya zama ba za a ba shi aikin yi ba. Ko kuma Musulmin ne, amma saboda yana da tsakiyar wajen Kiristoci, sai ya zama ba zai samu aikin yi ba, bayan kuma ya yi karatu. Kenan sai an cire wannan bambancin, ya zama kawai ana magana kwarewa kan aiki. Ko a wani wuri kake, ya zama za ka iya samun aiki. Wannan ya nuna cewa wannan bambancin babu shi. Kenan in aka je za a duba takardarka a ga me ka karanta, me ya kwarewarka. Wannan ɗaya kenan. Na biyu kuma, sannan sai an yi ƙoƙari wajen samar da ayyukan yi, bayan ana wanke ma mutane ƙwaƙwalwa na magana koyon zama da juna, kuma ya zama akwai sana'o'i na aikin yi. Hukuma ta yi iyayenta, masu hannu da shuni su yi iyayen su. Wannan zai iya taimakawa a kawo ƙarshen abu.
Amma wani ba zai ce ku fara ɗinke ɓarakoki na cikin gida da ake fama da su saboda bambancin ra'ayi a cikin addinin Musulunci ba, saɓanin wannan ra'ayin, kafin a je a tsallaka makwabta har a fara da'awar zaman lafiya?
Ai shi wani aikin bai hana a yi wani. Kowanne idan aiki ya samu za a iya a fara wancan, a dawo a fara wancan. Yanzu idan aka zaɓi gwamnati, sai a ce mata ta daina magana komai sai an magance wutar lantarki tukunna sannan ta fara yin kwalta, ko kuma a ce sannan ta fara magana magani a asibiti, ko a ce sannan ta fara magana 'yan fensho. Zai zama za a sa wancan ya kula da ɓangaren 'yan fensho, wancan ya kula da ɓangaren kwalta, wancan ya kula da ɓangaren NEPA. Don haka wani aikin baya hana wani. A cikin asibiti ɗaya zaka ga an ce ga ɓangaren ido can, bai hana kuma akwai ɓangaren kunne ba, bai hana akwai ɓangaren kafa ba. Saboda haka wannan aikin ɓangaren inda aka ga akwai wata matsala, wasu su su kama can, mu mun kama waɗannan ɓangarorin mu kuma.
Mun ga ka a addu'ar uku, mun ganka a ta bakwai ta marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Hakan.
Wannan bawan Allah ya hidimta wa addini ƙwarai da gaske, kamar yadda muke ji mabiya da kuma sauran ɗalibai suke faɗi.
Gaskiya.
Ko yaya Malam Masussuka zai bayyana wa al'ummar duniya yadda irin gudunmuwar da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bayar a iya fahimtar ka?
To, na farko, kamar yadda ka ce ka ganni wurin ta'aziyya, to a rasuwar Shehu Dahiru Usman Bauchi ba wurin ta'aziyya na je in yi ba. Na je ne ni ma a yi man ta'aziyya, saboda ni ma wanda ake zuwa a tadda gida ne daga ranar da abin nan ya faru, a yi man ta waya, a kuma zo a same mu, mu ma a yi mana ta'aziyya, saboda mu ma babban rashi ne muka yi na uba kuma malami. Saboda haka su kansu waɗanda ya haifa mun je ne mu jajanta ma juna. So amma rasuwa an yi mana ne mu duka, kuma an yi ma al'ummar duniya gaba ɗaya. Kuma rasuwa ce da za mu ce ta dasa tarihi wanda An yi rasuwa da yawa a ƙasar nan, manyan mutane sun rasu, amma mu dai ba mu taɓa ganin rasuwa da ta tara ɗimbin al'umma da suka halarci wannan jana'iza irin ta Shehu Dahiru Usman Bauchi ba. So don haka wannan ina kwatanta shi a matsayin wani babban rashi gagarumi da ya faru a wannan ƙasa.
Ko malam zai iya shaida duniya wasu abubuwa da za su iya alamta cewa ko bayyana wannan karama ce akan wannan shehu?
So na farko, duk abin da aka ce maka an gaje shi daga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan karama ce wadda Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana, inna fadlahu kana alayka kabira. Wato bai wadda Allah yawa Annabi Muhammad ita ce mafi girma, kuma bai wadda Allah ya ma Annabi Muhammad ita ce Alkur'ani. Don haka in kana neman wanda yake yin koyi da Annabi, shine wanda ya ɗauko Alkur'ani yake karantawa, domin duk ayar da shi mai karatun Alkur'ani zai karanta, babu shakku akan cewa Annabi ya taɓa furta wannan aya a bakin shi aka ji. Kaga a lokacin da kake furta ta, koyi kake da Annabi, maganar da ya faɗa ce a duniya ka zo kake maimaitawa. Saboda haka Shehu Dahiru Usman Bauchi ya hidimtawa Alkur'ani, kuma idan mutum ya zo ya faɗi wata kalma a kan shi mummuna, to kai ya ƙara liƙa kan shi ma da cewa shi wato yana koyi da Alƙur'ani ko kuma ɗabi'u irin na Musulunci, domin addinin Musulunci ya nuna mana girmama na gaba, kuma girmama na gaban nan ko da ba musulmi ba ne, za ka girmama shi, ka karrama shi. Idan ka karanta tarihi na addinin Musulunci, abubuwa da yawa sun faru, amma sai ka ji Allah yana gaya mana cewa shi Annabi Muhammad din yana da kyakkyawan halin da ake so kai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kathira. Dan haka kenan aka same ka da wani abu na rashin kyakkyawar ɗabi'a, to wannan kana rushe wato shi kanshi Alqur'ani din ne.
Amma ka ji wasu maganganu da suka biyo baya mabambanta, musamman kan rasuwarsa. Wasu na ganin an binne shi a masallaci, hakan kamar ya saba da koyarwa ta addini, amma ba mu sani ba ko me malam zai ce kan irin waɗannan maganganu.
A wannan rashin sanin Alkur'ani duka ne. Kasan za ka samu waɗanda sun san wani part ne na Alkur'ani. Ai kaga ga Ashabul Kahfi, wanda Allah ya faɗi cewa muminai ne, shi da kanshi ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Kaga Allah ne ya kira su masu imani ne, amma sai daga ƙarshe aka ce lanattakhizanna alaihim masjidan. Wurin nasu inda aka binne sun aka ɗauke shi a matsayin masallaci. Saboda haka kenan a binne mutum a masallaci ba wani abu ba ne. Yanzu ai ya kamata ma da suna karatun suna waiwaya, ba suna zuwa Madina ba ne ziyarar kabarin Manzo Allah, ba a masallaci ba ne? Masallaci ne fa wurin. Don haka duk waɗanda ka ji sun ɗauko wannan abun, ba sa karanta Ƙur'ani ne duka, sun san wani part daga cikin Alƙur'ani. Kamar ni yanzu da na shigo studio nan, kaga wannan wurin na sani. Don haka idan na zo na bada wani labari na ce ai a cikin wannan wurin daga wannan ofis ɗin ba wani nan gaba, to na faɗi bakin ilimi na. Amma in akwai ɗan gidan wanda nan yake, to zai iya yi dariya ya ce a'a, ai in ka wuce wannan ofis ɗin akwai ofis kaza. Amma ni kaga iya ofis ɗin nan na sani, iya shi zan iya bada labari. To muna ganin ire-iren su in sun shigo Qur'ani, sai muga sun samu wani ofis sun tsaya, sun ɗaga yatsa suna cewa daga nan ba wani wuri. Mu kuma mun san offices da yawa cikin Qur'ani in ka shiga bangarori daban-daban. Saboda haka matsala ce ta rashin sani. To amma da Allah zai sa a cikin addinin Musulunci jahilan ciki su yi shiru, da an samu zaman lafiya. Abin da yasa jahilan ciki ne suke ta yin magana, shi ko jahili in zai magana ba abin da za a tsinta a cikin maganganun shi sai jahilci.
Kamar me kake nufi, malam, a nan gurin?
Yawa, abin da nake nufi shine duk wanda bai da sani akan abu, to ya riƙa yin shiru ya jira wanda ya san abu sai ya ba da labari. Kamar yanzu mutum ya zo zai yi tambaya, ya ce da Allah ina ne hanyar Hotoro? To sai ya zama wanda bai san Hotoro ba sai riƙa zuwa yana cewa Hotoro ina ganin anya ba kudu ba ne ko arewan nan? In dai ba arewa ba ne, to sai dai in yamma. To in akwai dan Hotoro da za a bari a yi shiru, dan Hotoro ya ce shin Hotoro a wani ɓangare, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Saboda haka sai ya ma kwatance tun da shi ya san wurin. Kenan yanzu akwai katsalandan ga wanda bai ma haddace Alkur'ani ba, bai rubuta Alkur'ani ba, ya riƙa buɗe baki yana cewa ba kaza cikin Qur'ani, alhali kuma shi ba sanin Qur'anin ne ba. Shine bal kazzabu bi ma lam yuhidu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu.
In ka kasa 9 cikin 10, duk wanda zaka je na cewa bai ga kaza ko ba kaza cikin Ƙur'ani, to zaka samu shi ɗin bai san Alƙur'anin nan ciki da bai ba. To kuma tunda yana da alaƙa da malanta, sauran mutane za su riƙa ɗaga yatsa suna cewa ba kaza cikin Ƙur'ani, saboda sun ji wurin shi ne, shi malami ne, shi ya faɗi cewa ba kazan. To sauran waɗanda ba su kai shi ilimi ba, sunan kamalan Shazali, kamar yanzu mutum ya zo gida neman ka, sai ya zo ƙofar gidanka, sai ya tadda 'ya'yanka, sai ya ce, "Da Allah, Malam Shazali yana cikin gidan nan?" Sai 'ya'yanka suka ce, "A'a, baya gidan." Saboda haka shi yana da confirming da wani ya zo shi ma ya tambaye shi ya ce, "Da Allah, Malam Shazali yana nan?" Take zaka buɗe baki ka ce bai nan. Me dalilin da zaka ce? Saboda 'ya'yan shi suka faɗa. Don haka shi ma in mutum 100 za su taru nan, za su ci gaba da cewa baya nan, ko 1000 ne za su riƙa cewa baya nan. Me dalili? Saboda 'ya'yansa ne suka faɗa. To nan ma sai aka ga mutum da sunan shi malami ne, kila ma yayi furfura, yayi gemu, yayi rawani, ga ɗalibai sun kewaye shi, sai ya ce ba kaza cikin Ƙur'ani. To sauran kuma duk jama'a dama ɗaliban shi ne, shi ya ce shi ya san Ƙur'ani, shi ya san Allah a ganin su. To sai ya zo ya ce ba kaza. Saboda haka za a ci gaba da yaɗa wannan ba kaza ɗin. Dalili, saboda shi ne ahalin addinin Musulunci, shi ya ce masu babu. Don haka inda za a bincika, tunda Allah ya ce tibyanan likulli shay'in, to babu wani abu sai dai ilimin mutum ya zama ya gaza.
Har ma muna godiya da aka bamu wannan lokaci.
Alhamdulillah.
AMC Hausa, hasken al'umma.